Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To, a ci gaba da labarin da Faisal yake baiwa Anwar akan tarihinsa da kuma abin da Tasiu Bala ya aikata masa rayuwarsu har ya sa shi ya ƙudiri aniyar ɗaukar fansa. Faisal ya ci gaba da bayani da faɗin, lokacin da nake wannan zarya Najeriya to India, dole ya sa na sayi jirgi special jet domin sauƙaƙa wa kaina har zuwa lokacin da Anisa ta samu lafiya. Bayan ta samu lafiya a hankali ta fara samun nutsuwa, muka dangana da ƙaddarar da ta same mu. Da ƙyar na samu na shawo kan Anisa ta yarda ta koma ta ƙarasa karatunta. Ni ma lokacin da na tsaya da karatu saura wata 3 na kammala. Saboda haka domin ci gaban tafiyar harkokin namu ta sa dole na koma makaranta. Lokacin ma da ƙyar na samu aka bar ni na jona na ƙarasa karatuna. Lokacin da Anisa ta kammala karatunta ta dawo, sai ta same ni da maganar aikinta za ta yi. Za ta buɗe babban asibiti, ni kuma a ɓangare na ba ni da wanda zai kasance a kusa da ni akan harkokin kasuwanci na sama da ita. Dole ba ta so, haka na sa ta tafi Indiya ta sake wani karatu akan kasuwanci. Amma bayan ta kammala ta dawo Najeriya sai ta buɗe asibiti. Akwai wani asibiti da za ka riƙa jinsa AY Kurmai Hospital, yana nan a Minna, wanda ta saka wa sunan mahaifinmu. Komai na asibitin kyauta ne, duk girman lalurarka kyauta za a duba mara lafiya, a yi masa aiki, a bashi magani. Mun sadaukar da wannan asibiti da kuma aikin da ake a cikinsa ga iyayenmu a matsayin sadakatul jariya da za ta riƙa zuwa gare su. Yanzu kuma gashi Allah ya ƙara sanya wa rayuwarmu albarka, kasuwancinmu yana haɓaka. Muna da kamfanoni a Najeriya sama da 10 da manyan gidaje da kasuwannin zamani da hannun jari, haka kuma a ƙasashen waje. Kaga yanzu haka maganar da nake maka gobe zan koma America. Idan ka ga na shigo Najeriya to wani zama ne na dole ya kawo ni, saboda komai ta online nake gudanarwa. Kuma ina da hadimai na da na zuba, kuma na hore su da amana da iya aiki akan harkokina, saboda bana ɗaukar wasa ko cin amana. Na tsani mara gaskiya, da haka ƙaramin kuskure da ya shafi cin amana zai iya sa na ɗaure mutum ya ƙare rayuwarsa a magarƙama. Anwar da a ransa yake mamaki da dukiya irin ta Faisal a fili ya ce, gaskiya ne Faisal, ashe kai babban mutum ne har haka ban sani ba. Allah Ubangiji ya yi wa iyayenku gafara. Mu ai sai dai mu ji ana labarin Amerika, ko hanyar ta ban sani ba, ko Abuja ma dalilin aiki ne ya kawo ni, kafin wannan ban taɓa zuwa ba. Faisal yana ƙaunar ya ji an yi wa iyayensa addu'a, hakan yana masa daɗi, ya sanya shi farin ciki ba kaɗan ba. Ya ce, alhamdulillah, Allahumma amin. Na gode sosai Anwar da wannan addu'a. Anwar, Amerika ai ba wani abu ba ne. Kaga ina da manyan gidaje guda 3 a New York, a nan nake da zama, sannan ina da kamfani a Chicago. Anwar, ai ka zama abokina, amma wani aiki ne ya kawo ka Abuja ne? Anwar ya ce, wallahi dai ka gan mu, ka san sha'anin aiki a ƙasar nan yadda yake. Na nema da yawa a baya ban samu ba, sai yanzu na samu aka ɗauke ni a wani kamfani na tafiye-tafiye na traveling. Yau wata na 6 da fara aiki da kamfanin. Faisal ya ce, gaskiya ne, to yanzu zan baka zaɓi. Ko dai na baka jari na miliyan 20, ka je ka kama kasuwanci ka tsaya da ƙafarka, ko kuma na ɗauke ka aiki a Najeriya ko Amerika. Idan kana son zama da ni, kaga shi kenan sai ka biyo ni mu tafi Amerika. Dama kana son ganin Anisa ai ba? Kaga sai ka zama ɗan uwanta kai ma, tunda ka zama abokina. Wani irin farin ciki ne ya mamaye Anwar wanda ba zai iya misaltuwa ba, ya kama baki cikin mamaki. Duk da yana zaune amma sai gashi jiri yana neman ɗaukansa. Ya buga kansa a jikin kujerar mota.
Saboda gaba ɗaya kallon abin yake yi tamkar a mafarki. Ya ƙara doka kansa a kujerar karo na biyu, ya rufe idanunsa ya buɗe. Duk dai yana so ya tabbatar shin mafarki yake yi ko kuma a gaske ne. "Miliyan 20?" ya furta da sakakken baki a lokacin da ya tabbatar da ba mafarki yake yi ba, a zahiri komai yake gudana. Faisal ya ce, "Yes, 20 million. Ko ta yi kaɗan ne?" Maimakon Anwar ya yi magana sai kuka ya ƙwace masa, ya kama hannun Faisal ya riƙe gam. Godiya yake masa haɗi da addu'a babu adadi. Duk wata addu'a da ta zo bakinsa baya bari ta koma sai ya yi wa Faisal ita. Zo ku ga kukan farin ciki, ashe da gaske farin ciki yana sa a yi kuka? Faisal shi kuwa mamaki yake yi da yanayin da Anwar ya shiga, ya ce, "Haba Anwar, menene haka kake yi kuma? Menene na yi maka? Kai ko menene kake yi min Anwar? Miliyan 20 ɗin ce ta saka ka kuka haka? Anwar, menene amfanin dukiyar da ba za ta amfanar da marasa ƙarfi ba? Ko naira biliyan na baka babu abin da zan ji. Kuma zan iya samun ribar da za ta maye mini gurbinta a cikin kwanaki kaɗan." Anwar ya ce, "Faisal, dole na yi kuka. Ban san da wani irin kalamai zan yi amfani wajen yi maka godiya ba da zan ji cewa na gamsu cewar na gode maka. Faisal, ban san hikimar Ubangiji da ya haɗa ni da kai ba. Ni ko me zan yi a duniyar nan na faranta maka? Duk danginmu babu mai miliyan 20. Faisal, na baka rayuwata. Duk abin da kake so shi zan yi. Abin da ka ce na bari to na bar shi har abada." Faisal ya yi dariya yadda kika faɗa Anwar da faɗin, "To ai kai yanzu gashi nan kana da ita. Kuma idan ka mai da hankali ka nemi albarkar Ubangiji sai ta ruɓanyu. Kai ma ka taimaki al'umma da yawa. Kuma kar ka sake zancen za ka bani rayuwarka. To don me? Arziki ai na Allah ne. Yadda mahaifina ya bar duniya, mahaifiyata ta bar duniya, idan Allah ya so ni ma a yanzu zan iya mutuwa. Kaga dukiyar ni ma wasu zan barwa. To menene dan na baka ɗan wannan? Wannan na yi maka dan Allah, domin kai ma ka gina rayuwarka ka taimaki wasu. Idan ka ga dama ka zauna da ni, idan ka ga dama ka juyan fuska, a wannan ra'ayinka ne. Ni dai na yi maka domin Allah. Ba na buƙatar ka ce komai. Kawai ka bani amsa akan zaɓin da na baka. 20 miliyan ko aiki da ni?" Anwar ya ce, "Ubangiji Allah ya kiyaye. Faisal, na juya maka baya fa. Ai kuwa da na taɓe. Maganar gaskiya ka nuna min soyayya. Da haka zan so na kasance tare da kai. Kawai ka bar miliyan 20 ɗin nan ka bani aiki. Na yi aiki tare da kai, mu tafi Amerika. Kawai ni ma na zama bature yadda nake ganin fararen mutane ina gani ana haska su a TV suna sheƙi. Idan ka bani miliyan 20 dole za a iya sanin wanda ya bani. Domin ba kuɗi ba ne da za su cinyu ba a sani ba. Dole sai sun nuna kansu. Amma idan ka sama mana aiki ya wadatar." Faisal ya yi dariya da faɗin, "Anwar, kana da abin dariya. Shikenan. Tunda ka zaɓi aiki da ni sai ka shirya. Zan shirya maka tafiya idan ka shirya a kawo ka. Ni ba zan jira ka ba domin ina da ayyuka. Kuma duk da haka zan baka miliyan 5 ka riƙe kyauta. Yanzu zan tura maka ita ka ji ɗuminta kafin ka kama aiki." Godiya ya sake yi masa sosai. Zuwa wani lokaci Anwar yanayinsa gaba ɗaya ya sauya. Faisal ya lura da hakan, da haka ya masa tambaya, "Me kuma ya faru? Na ga yanayinka ya sauya." Anwar ya ce, "Haka ne. Ka san menene nake tunani kuwa? Me zan gaya wa iyayena akan wannan aikin da zan koma Amerika gaba ɗaya? Shi ne ya kulle min kai." Faisal ya yi murmushi ya ce, "To shi ma sai na gaya maka abin da za ka ce ne kenan? Ai shi kenan. Kawai ka gaya musu irin aikin nan ne da ake nema a online ka yi apply. Kuma yanzu sun turo maka da saƙon taya murna za su ɗauke ka aiki. Za ka tura takardunka su duba. Idan sun yi za su turo maka da visa. Kuma ka ga tunda wannan sai mu bari nan da wata ɗaya sai ka taho. Ko ya kake gani?" Haka kuwa suka yi. Anwar ya yi waya da iyayensa ya sanarwa da kawu bayani cikin hikima yadda za su yarda, sannan ya sanar a gurin aikinsa. Kwana 5 da sanar musu akan zai tura takardunsa ya ƙara samun su da maganar kan cewa ai ya yi nasara, takardunsa sun samu tsallakewa.
Da haka yanzu tafiya Amerika ne kawai ya rage masa domin kama aiki a birnin New York.
To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.